Da ya faru a jihar Kano na sauke sarkin Kano, za mu so mu ji menene ra'ayinka akai.
To, a gaskiya jiya ɗin nan 9 ga watan 3 shekara ta 2020 rana ce ta baƙin ciki ga jama'ar jihar Kano ga baki ɗaya da mutan Najeriya da ma mutane na duniya, saboda shi mai martaba sarki mutum ne wanda yake na al'ummar duniya ga baki ɗaya, saboda gwagwarmaya da ya yi a shekarun da ya yi yana aiki, musamman ma na Central Bank da kuma wannan aiki na sarki na Kano. Wannan rana mun ga abubuwa marasa daɗi na ɓacin rai, musamman yadda aka zo aka yi ƙarfa-ƙarfa aka saki layi na tsarin mulki da dokoki, aka yi karan tsaye aka sauke mai martaba sarkin Kano. Wannan muna ganin a fahimtar mu babu adalci a ciki.
Kamar wanda dalilai kake gani yasa aka sauke shi?
Kuma musamman ganin yadda jami'an tsaro, na tabbata wannan musamman abu ne wanda yake yafi ƙarfin a ce wani gwamna na wata jiha ya yi, yadda muka ga jami'an tsaro sun zo, duk da lauyoyi sun ce sun roƙi a ba su dama su kai shi inda yake so Lagos, amma aka sa shi a jirgi aka ɗauke shi aka zaɓi wani ɓangare wanda ya fi kowanne ci baya a ƙasar nan aka je aka kai shi, kuma bayan roƙo aka sake kai shi wani sashen na wannan jiha ta Nasarawa. Muna ganin wannan an wuce wannan tsarin a Najeriya, musamman ganin yadda tsarin mulki, musamman sashi na 35 da ibada 'yanci ga ɗan adam, in ma ka yi ƙarfa-ƙarfa ka cire shi lokaci ne, amma a irin wannan na lokacin dimokuraɗiyya, ba lokaci na mulkin mallaka ko lokacin baƙin mulkin soja ba, a kamata yi a ce an ƙyale mutum ya tafi ya je ya zauna inda yake so. Amma dai alhamdulillahi lauyoyi sun ce za su je kotu, to muna fatan kotu za su yi adalci su duba abin da tsarin mulki ya ce a ba shi dama ya tafi ya je ya zauna inda yake so a Najeriya ko kuma wata ƙasa a duniya.
To ana ganin kamar ko 'yan Kwankwasiya kun taka rawa wajen rura wuta na rikicin da ke tsakaninsa da ɓangaren gwamnati, wanda har ta kai ga cire rawaninsa. Shin me za ka ce game da wannan zargi da ake muku?
To, mu dai kullum abin da muke gaya magoya bayanmu, muke daɗa jaddada musu domin sun sani, shine duk abin da ya taso na gaskiya, ko babba ne ya faɗa ko ƙarami ne ya faɗa, a tsaya a kansa. Maganganu da mai martaba ya faɗa wanda suke cewa ya ɓata musu rai shine wanda ya ci zaɓe a bashi. An zo lokacin shari'a a gurinsu muke ji sun ce a yi adalci. Dukkanin waɗannan abubuwa mu sun tsari dace da tsarinmu na Kwankwasiya, ya dace da dimokuraɗiyya kuma ya dace da abin da tsarin mulki ya faɗa a wannan ƙasa tamu.
Kenan sarkin Kano Sunusi bai taka rawa ba wajen tallata Abba Gida Gida kenan, kamar zargin da ake masa kenan.
To ai talatawan kenan, tunda kowa ya sani har ga Allah su ma shugabannin na nan da na Abuja sun san Ganduje bai ci zaɓe ba a jihar Kano. Sun san Abba ne ya ci zaɓe. Amma saboda lokaci ne zalunci ya yi yawa, aka sa aka yi ƙarfa-ƙarfa tun daga ɓangaren INEC har zuwa jami'an tsaro har zuwa kotuna, duk abubuwan da suka faru suka faru. Amma dai ni abin da na sani shine duk wani mulki na duniya in ba adalci, wannan mulki yana da matsala. Saboda haka muke kira ga shugabanni da su yi ƙoƙari su kwatanta adalci. Idan masoyinka ya ci zaɓe a bashi, in wanda ba ka so ya ci zaɓe a bashi. Wannan shi zai kawo zaman lafiya, shi zai kawo kwanciyar hankali, kuma shi zai kawo a girmama shugabanni. Kaga yanzu yadda abubuwan suke tafiya, ni na sani a fahimta ta kuma da fahimtar mutane da yawa, Tun da
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kullum muna cikin godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin ni'imominsa waɗanda ba sa ƙarewa. Cikin ni'imomin da Allah ya min, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara an naɗa ni Sarkin Kano ranar 8 ga watan Jun shekara ta 2014. Ya raya ni a cikin rayuwa da lafiya shekara kusan 6 a kan wannan gado da wannan gado namu mai albarka. A yau Ubangiji Subhanahu wa ta'ala wanda ya ba da sarauta ya ƙaddara ya karɓa. Ko da yaushe muna faɗa cewa sarauta ajali ne da ita. Kwanakin da Allah ya rubuta a kan gado ƙayyadaddu ne. Idan ranakun nan sun zo, ko ana so ko ba a so, sai an tafi. Saboda haka mu mun karɓi dukkanin abin da Allah ya yi. Mun yadda, mun gode, mun yi farin ciki, kuma mun san shi ne alkhairi a gare mu. Muna godewa al'ummar Kano a dukkanin shekarun nan, ƙauna da suka nuna mana, da soyayya, da biyayya, da addu'o'i. Muna godewa dukkanin waɗanda suka taimaka mana a cikin harkar mulki, 'yan majalisarmu da hakimai da suka ba mu goyon baya. Muna godewa 'yan uwa na zumunci waɗanda suka tsaya suka kare martabarmu da martabar gidan nan. Muna kira ga al'umma a zauna lafiya. Wanda Allah ya ba wa sarauta, mun umarci iyalanmu da 'ya'yanmu da waɗanda muke da iko a kansu, duk wanda Allah ya ba wa al'umma suka yi mubaya'a, su je su yi masa mubaya'a, su bi shi, su kare martabarsa, su kare mutuncinsa, saboda martabarsa da mutuncinsa ita ce martabar wannan gida. Muna gode wa 'yan uwa, muna haƙurantar da su, muna tabbatar musu cewa Allah baya kuskure. Duk abin da Allah ya yi shi ne daidai. Kuma yau kada ta dame su, abu idan ya fara ƙarshensa ake dubawa. Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ya sa mu gama lafiya. Mun gode wa Allah da ya ba mu dama muka yi shekarun da muka yi, da ya ba mu dama muka yi gine-gine da muka yi a gidan nan, da ya ba mu dama muka dawo da sarauta sunnar Sarki Halifa. Kuma abin alfahari ne a wajenmu yadda Halifa ya yi sarauta da yadda ya barta. Allah ya ɗora mu akan wannan sunnar. Allah ya sa yadda ya gama a kusanci da Allah, kuma mu gama a cikin wannan kusanci. Muna gode wa 'yan uwa musulmi addu'o'i da aka yi na alkhairi shekara da shekaru. Muna roƙo a ci gaba da addu'a. Wannan ƙasa ta mu Kano, Allah ya ba ta lafiya da zaman lafiya. Allah ya yi muku albarka. Allah ya raya ku. Allah ya dawo da ƙasar nan da arzikinta. Allah ya ba da shugabanni na gari. Wannan gida namu Allah ya kare mutuncinsa da martabarsa. Ƙasanmu Allah ya dawo mana da ita. Allah ya sada mu da alkhairi. Muna godiya, mun gode, mun gode, mun gode. Mun rabu da ku cikin farin ciki. Mun rabu da ku cikin kwanciyar hankali. Mun rabu da ku cikin godiya. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.